Wannan shine karo na 368 game da tattaunawar mu kan yaƙin Falasɗina da Yahudawa. A wannan karon za mu kuma tattauna game da shirin Netanyahu na ƙwace Gaza, wanda ya janyo cece-kuce mai girma da rabuwar kai a gwamnatin Isra'ila a tsakanin mahukunta ƙasar. Har muka ambata muku yadda babban hafsan tsaro na Isra'ila, ya wato Eyal Zamir, ya fito ya suka, ya ce hakan jefa sojojin Isra'ila a cikin hatsari ne kuma ƙara saka wato fursunonin Isra'ila ne a cikin barazana. Haka zalika irin laifin a shugaban 'yan wato adawa na wanda ke kishiyantar jam'iyyar su Netanyahu, wanda tsohon firaministan Isra'ila ne, shi ma ya kakkausar suka game da wannan yunkuri. Duk da yake a gefe ɗaya fitinannun ministocin Isra'ila da ke faɗa a ji a cikin gwamnatin Netanyahu, waɗanda suka kai ƙololuwa wajen ƙiyayya da adawa da Falasɗinawa da ƙin jinin musulmai a duniya, ministan kuɗi Smotrich da ministan tsaron cikin gida Ben Gvir, sun nuna tsananin adawarsu ga waɗanda suka yi suka game da shirin Netanyahu na mamaye Gaza, tare da ƙarfafar gwamnati da ta zartar da abin da suke so. Har ma a baya sun mata barazanar idan wato ba a yi yunkurin kawar da Falasɗinawa ba daga mahallinsu ko ba a kawar da Hamas ba, to ba za su ajiye aiki da wato a cikin wannan gwamnati. Wani abin mamaki, a zaman da aka gabatar a jiya wanda muka saka muku a cikin wanda suka haɗa ƙuri'a, an ga an hango wato su waɗannan 'yan majalisu guda biyu, ministan kuɗi da ministan tsaro na cikin gida, suna haɗa kafaɗa, suna rangaji, suna munna saboda an ce an yadda, an amince a doka, a hukumance sojojin Isra'ila za su ƙwace iko da yankin zirin Gaza tare da tashin kimanin mutum miliyan 1 waɗanda suke mazauna waɗannan yankuna. Ba shakka waɗannan mutane sun cika maƙetata, sun cika mugaye. Allah ka saka Falasɗinawa zaluncin da ake yi musu. Ba shakka Allah baya bacci kuma Allah baya ƙyale zalunci, ko ba daɗe ko ba jima. To Allah muku rahama, bayan a duka wannan cece-kuce da ake na cikin gida da abin da muka ɗan hakaito muku a jiya na sukar da suka fara samu daga ƙasashen waje. Ƙasashen Turawa, kai asali ma Majalisar Ɗinkin Duniya ta yi Allah wadai da wannan shiri da Netanyahu yake ƙoƙarin yi. Na'am, na san cewa tuni kun fara jin cewa kuna Allah wadai da Allah wadan ita kanta Majalisar Ɗinkin Duniya. Domin kisan da ake wa Falasɗinawa yanzu ba maganar Allah wadai ba ce, majalisar hanawa ce kai tsaye, maganar hanawa ce kai tsaye. Majalisar Ɗinkin Duniya ta fito ta ce ta hana, ta tarsasa, sai dai ku sani cewa Majalisar Ɗinkin Duniya majalisa ce ta je kana yi ka. Ba kowa bace Majalisar Ɗinkin Duniya face Amurka, sai abin da take so ake zartarwa a Majalisar Ɗinkin Duniya. Da haka Amurka ce kaɗai za ta iya cewa bata yadda ba, ta dakatar kuma a dakata. Banda Majalisar Ɗinkin Duniya, mafi yawan ƙasashen Turai sun fito sun yi suka, sun nuna ba sa goyon bayan wannan katsalandan da wato Netanyahu yake shirin yi. A update ɗin da muka yi muku a group, wasu daga cikin masana kuma ƙwararru waɗanda suka ƙware ta hanyar sanin yaƙi da sanin mafarinsa da ƙarshensa da yadda za a iya nasara ko za a faɗi, masu hasashe a game da yaƙi sun yi hasashe sun gano babu nasara daga cikin Yahudawa. Masu hasashen yaƙi na Isra'ila sun gano cewa idan Isra'ila ta shiga wannan wato mamayar da take shirin yi a Gaza da nufin ƙwace zirin Gaza, hakan ba zai yi nasara ba, babu abin da haka zai janyo sai ƙara saka Isra'ila a cikin matsala. Wannan shine abin da shi babban hafsan tsaro Eyal Zamir ya gani tun a baya, ya ce hakan zai jefa sojojin Isra'ila a cikin hatsari. Yayin da manazarta da masu fashin baki na Gabas ta Tsakiya ke ci gaba da kallon abin da Isra'ila ke shirin yi a matsayin wato abu ne da ba zai taɓa yiwuwa ba har abada, jiran gawan shanu ne, domin kuwa abu ne da na daidai duniya ba za ta sa ido ko da ta bari an yi abubuwan da aka yi a baya. To amma hoɓɓaso da duniya ta yanzu akan Gaza ya nuna cewa bayan yunwatar da Falasɗina, duniya ba za ta sa ido hakan ta kasance ba. Na biyu, daga cikin gida Isra'ila ta yi yunƙuri irin wannan a baya, kuma rikicin cikin gida ne ya daƙile wannan yunƙurin, ba su iya zartarwa ba. Suna cewa kimanin watanni 6 da suka gabata, Isra'ila ta yunƙuri za ta saka sojojin jiran ko ta kwana waɗanda aka ce ta runduna ce ta sojoji kimanin mutum 2,000 za su kutsa cikin Gaza domin su kawar da Hamas. Waɗannan in sun je ƙoƙarin su shine su tashi Falasɗina daga yankin su da nufin kawar da Hamas. Ma'ana irin da wannan ƙudurin ne, amma dai wato gwamnati Netanyahu ba ta yi nasara ba ta wannan fuska ɗin.
Kuma kamar yadda muka gaya muku, hargitsin cikin gida da saɓani na siyasa shi ya daƙile hakan. To a yanzu ma dai a cikin gidan mun ga yadda aka yi ta tataɓurza, mun kawo muku zama da aka yi na awanni 10 a jiya. Sai dai abin takaici, Netanyahu ya yi watsi da wannan, wato waɗanda suka ce ba su yarda ba, wanda ana kallon ma Netanyahu a matsayin mulkin da yake yana yin dictatorship ne, yana yin mulki na dictatorship, wato mulkin kama karya, ba mulki yake na demokuraɗiyya ba, mulkin kama karya yake. Saboda me? Saboda sai abin da yake so yake zartarwa, ko da an zauna ko da an yi ƙuri'a, ɓangaren da yake da ra'ayi shi ake sanarwa ce shi ne rinjaye. Kaga mulki ne na kama karya. Da haka Netanyahu zai iya watsi da abin da suke yunƙurin yi, to amma kuma ita kanta Amurka za ta samu matsin lamba kuma za ta duba matsalolin da ka iya biyo baya. Ƙarshe dai abin zai iya koma ba. Halin da ake cikin yanzu, Netanyahu zai tattauna da Witkoff da waye da waye dai kamar da suke ta faɗi, wanda ake kallon hakan shi ma wani sako ne daga Amurka wanda zai iya canja shirin da Netanyahu yake ƙoƙarin yi na mamaye wato Gaza da nufin ƙwace ta. Almuhim, yunkurin da yake din na ƙwace Gaza din abu ne da ake ta lissafi da cewa ba zai yiwu ba, abu ne da Isra'ila take yi da sunan barazana, ko ta ce za ta aiwatar kuma ƙarshe hakan ba zai ba ta nasara ba. A haƙiƙanin gaskiya Isra'ila ta ganimanci raunata Hamas da aka yi a wannan lokacin, musamman da yunwa, domin in muka duba yadda Falasɗinawa ba waɗanda suke a cikin gidaddajinsu ba a ramin ƙasa suke rayuwa ba, suke fama da yunwa, ba shakka na ƙasa za su fi jin yunwa. Suna ganin kamar in sun shiga za su yi musu kwaf ɗaya, sai dai sun manta yunwa ta zame wa mutanen Gaza ɗabi'a, kusan suna yaƙi kamar fatalwoyi, kamar aljanu, ba sa jin tsoron kowa, ba sa duba irin wato abubuwan da suka faru a baya, ba sa ɗaukar darasi. Abu na biyu da Isra'ila suke so su ganimanta a cikin wannan yaƙi shine barazana ga Falasɗinawa. Suna ƙoƙarin su yi barazana ga Falasɗinawa. Wannan shine ganima ta biyu. Ta yaya ne za su yi barazana ga Falasɗinawa? Shine yanayin da suke ciki na damuwa yanzu. Za su yi musu barazana, barazana za ta sa su ƙara tsanar Hamas, su ƙara wato ba su wasu wala'alla bayanan sirri game da Hamas ɗin, su ƙara juya musu baya a haɗa kai da su a yaƙe su. Abu na uku da suka so su ganimanta, suna so su ganimanci wato me zan ce, yanayin da 'yan siyasar Gaza suke ciki, na Falasɗina suke ciki. Suna so su yaudari hukumar Falasɗinu domin an zo wata gaba da yanzu duniya ta ba wa Isra'ila, kamar me zan ce, tun a baya ƙasashen Turai suka ƙarfafi Isra'ila tun bayan harin 7 Oktoba ta yi abin da ta yi, suna ganin kamar wato an riga an lalata Gaza yanzu, kamar an zo wata matsaya da suke ganin bayan Hamas wani abu ne mai sauƙi, amma sai sun samu haɗin kan Falasɗinawa ɗin. To da haka suna so su ruɗi, wato kamar da suke so su ruɗi fararen hula, to suna so su ruɗi jagororin hukumar Falasɗinu, suna so su ruɗe su da mulki a yanzu. Wannan wata dama ce suka samu, za su ci cewa mahukunta hukumar Falasɗinu, shugabanninta da jagororinta za su ga cewa lokaci yayi da za su iya yin mulki, domin kamar an kusan kawo ƙarshen Hamas. Shi yasa ma a cikin manufofin da suka ambata waɗanda muka lissafo muku a jiya, manufofi ne guda huɗu, inda muka ce manufa ta farko shine ƙwace makaman Hamas, na biyu dawo da dukkan fursunoni, na uku shine baza sojoji a cikin Gaza domin samar da tsaro, sai na huɗu shine suka ce wato kafa wata hukuma ko wata ma'aikata wacce ba ta take ta fararen hula, wacce ba ta da alaƙa da Hamas. Wannan za su zama a bakin hukumar Falasɗinu ne cewa za su miƙa masa mulki. Sai dai abin da masana ke faɗi, ba zai taɓa yiwa Isra'ila ta ƙara yadda ta danƙa ikon Gaza a hannun hukumar Falasɗinu ba. Domin idan ta haka ta tabbatar da fikirar mai kafa ƙasar Falasɗinu, wanda kafa ƙasar Falasɗinu kuma tabbatar da wata rana ƙwace yankunan da Yahuda suka mamaye ne ya koma ƙarƙashin Falasɗinawa, wanda hakan zai bai ga rushewar Isra'ila wata rana a dawo da tsohuwar Sham, tsohuwar Siriya wacce Yahuda suka zo suka rusa suka kikkita ta gida-gida. Don haka hukumar Falasɗinu idan sun ruɗu sun fara tawaye, suna ba wa Hamas bayanan sirri kan Hamas, aka haɗa kai da su aka yi abubuwan da aka yi a Gaza, to ko da fa sun ci nasara akan Hamas, ƙarshe abin da za su iya yi shine za su ainihin ƙyale su a matsayin mazauna yankin, su kawo Yahudawa su zaunar da su, kuma su ci gaba da yi musu matsin lamba, su riƙa nuna musu son kai har sai sun mayar da su ne 'yan tsiraru a wajen ta hanyar korar da yawa daga cikinsu. Domin zama magana suke za su ɗebe sama da mutum miliyan 1 daga yankinsu, kuma sojojin da suke ikirarin za su kawo su yi aikin, adadin sojojin yana nufin cewa za a kori mutanen yankin. An ce za a shigo da sojojin Isra'ila kimanin mutum 250,000, su za su yi wannan aiki na karɓe makaman Hamas. Kaga al'ummar Gaza ta san cewa wannan adadin mai yawa idan ya shigo ba za ta zauna lafiya ba, wannan zai sa za su ta guduwa. Kaga kenan dan adadin da ya rage ko da an ga bayan Hamas, to shine za a ainihin wato ko basu a matsayin 'yan tsiraru a cikin ƙasar, a riƙa zaluntar su, a yi musu abin da aka ga dama, ƙarshe ma a kore su, a ce ba ƙasar su bace ba, baƙin haure ne. Ka duba wannan tsallafin ƙarfi da cin zali da kuma wata irin lalacewa da duniya ta yi wajen zalunci. Fa hasbunallahu wa ni'mal wakil wa inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah ya muku rahama. Duka bayan wannan kuma ma dai Isra'ila, duk da wannan cece kuce da ake ta yi gaba da za ta mamaye Gaza, za ta kaza ta kaza, to fa har yanzu tana yin har-haranta. A cikin awanni 24 da suka gabata an ce sun kashe kimanin mutum 22 waɗanda suke jiran karɓar tallafi. Kaga wannan ci gaba ne, shiri ne na ci gaba da yunwatar da Falasɗina. Don babu maraba da wato wanda aka hana shigo musu da kayayyakin agaji da waɗanda an shigo da kayayyakin agajin kuma aka hana su karɓa. Dan sun je karɓa za a riƙa harbin su. Wanda aka kashe an kashe, wanda ba a kashe ba an sa shi a fargaba, wataƙila ya zaɓi ya mutu da yunwa da ya je karɓa a harbe shi. Wannan mugunta ce. Shi yasa hukumar lafiya ta Falasɗinu ta sanar da cewa zuwa yanzu cikin awanni 24 mutum 11 sun mutu ta dalilin yunwa. Duka Falasɗinawa ne a zirin Gaza. Da wannan ne adadin mutanen da suka mutu saboda yunwa ya cike kimanin mutum 200 da ɗoriya. Sama da mutum 200 a halin da ake ciki yanzu sun mutu ta dalilin yunwa. La haula wala quwwata illa billah. Wannan shine yanayin da ake ciki, wannan kuma shine halin da ake ciki a Gaza. To a ƙarshe muna roƙon Allah subhanahu wataala ya mana gamdakatar, ya ba mu dacewa duniya da lahira. Wa sallallahu wa baraka ala nabiyyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.